Ba matsa musu aka ba, talakawa ba za su biya harajin nan. A matsa musu, a matsa musu su biya harajin nan.
Kuma abu ne wanda an biya za a amfana.
Za a amfana. Duk dai al'umma su za su amfana abin nan.
Wa alaikum salam.
Haidar, shi Haidar ya samu.
A shi ya yi kyau.
Haidar ya samu lafiya.
Gaishe ka. Ƙur'anai ma sauka 20 ne da wani abu. Ga Dala'ilu, ga kullum kwana nake.
Alhamdulillah.
Allah ya ba da lafiya.
Haka aka ma liman.
Ai ba ta faɗa.
Wato ma liman gaskiya ciro ma ya ƙoƙari.
Mun yi ƙoƙari dai.
Ba ɗan ƙarfi.
Mun ƙoƙari.
Da shi muka yi sallar asuba. Ni kuma ganin manya sallah da shi. Ya samu lafiya, na ci bari in zo da shi wajen mai martaba ya gan shi ya ga lafiyarsa.
Ai lafiya ma har abada ba zai ƙara wani ciwo ba.
Kuma Allah ya taya ma, Allah ya taya ma wannan yanzu yanda ya samu lafiya zai iya zuwa farauta. Ranka ya daɗe, don jama'a su shaida su kuma tabbatar a kuma haƙiƙance cewar ya samu lafiya. Gwada musu ka samu lafiya.
Liman, na inda zan raba kanka da gangar jikinka za ka fi kyau.
Kwarai kuwa.
Ku tafi da shi turu.
Allah ya baka lafiya.
Subhanallah. Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halitta. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah.
Na ciro ma. Ni ba karo ne da bishiya.
Subhanallah.
Ni da na ga an gaba ba na karo da bishiya. Na isa. Kaɗan kenan. Je nima nemi jalosin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Ai da an gama subura. Ko? Ƙwarai da gaske.
Ina can Maiduguri na samu labarin Haidar ya samu lalura ta taɓin hankali.
Kai da ka ga Haidar ka san yana da tambutsai. Ko? Haka kawai fa ya tattara kayansa ya tafi na ƙarfi noman rake.
Noman rake?
Kwarai da gaske. Dan sarkin duniya guda a ci da noman rake, haka ka san rayuwa ta lalace.
Ka je ka duba shi kuwa?
Wa? Ni? Ina? Mutumin da yake duka shi zan je in duba?
Ai ku kamata ya ce ka je ka duba shi, domin Haidar ɗa ne ga sarki, sarki kuma uba ne ga kowa. Yayan kowa ne, ɗan uwan kowa ne.
Kai dai idan za ka je ka duba shi, sai dai in ce Allah ya kiyaye.
In ga ku zan iya daga ni ko insha Allah zan je in duba shi, domin Haidar mun yi karatu tare da shi. Mahaifina malamin sarki ne, tare muka yi karatu da shi. Saboda haka ya zama wajibi in je in duba shi insha Allah. A kowane hali yake. Au, au. Ban ma ta'aziyar malam ba. Allah sarki. Malam an yi mutuwar shahada.
Wallahi tallahi, ai Malam Jafar ya yi mutuwar shahada. Garin nan mun ga tashin hankali.
Allah ya gafarta ma.
Amin, amin.
Kuma Allah ya ba mu irin tasa. Amin. Zan biya ma yanzu ni ma na je can na dawo zan biya masu ta'aziyya.
Gaskiya ya kamata ka je gaba ɗaya.
Shikenan, sai an jima.
Kada ka kuskura ka sake ya fi ka jama'a. Saboda ko asali ka fi shi. Saboda dai bai fi ka asali ba. Ka fi shi asali ko ta wani hanya. Saboda kai aka haifa ma lokacin da sarki ya ci yaƙin garin Najamu. Don ko wancan mahaukacin ba zai gaya maka komai ba.
To yanzu Umma, menene
Me Ciroma ya ce maka?
Mu rabu da Ciroma. Ai ni Umma Ciroma ma so ne ke shi.
Kai, kada ka kuskura ka fara. Ka ko san cewa Ciroma da shi za a ba wa sarkin ƙasar nan?
Saboda ba shi da ilimi, shi sa ba a bashi ba? Ka san kuma mahaifinka malami ne? Shi sa ya hau gadon sarautar nan? To abin da nake so da kai, ka nemi yar mu cimma burinmu a kansa. Yawwa.
A huta
Na gode. To ina so in gaya maka, in ka tashi za ka fita ka shiga gurin uwar sura ka duba ta, saboda jiya maciji ya sare ta.
Allah ya sa.
Amin amin. Allah ya kiyaye.
Ai na ka da baka. Ai mutum asali ba ma bi sai dai a biyu.
Ni su da marai da mai dabino su suka yanke wani.
Ai kullum kare uban gidansa yake bi.
Kin san tsarin gidan nan.
Ni za ka nuna gidan nan? Ka san cewa daga gidan sarautar fito. Uba na sarki ne, ni ƴar sarki ce. Don haka ba wani makirci da kini bibi da gudu ba da ban sani ba. Dubi kanka. Ka san ba wanda ya cancanta ya zama sarki in ba kai ba. Shi wancan mai ƙaton hancin shi ne babba a 'yan sarkin. To amma ya haukace.
Wato mai martaba ya damu da haukan Haidar.
Ai ko haukan Haidar ba shi warkewa, haka za shi iya. Shi ko da uwarsa ba wata tsiya bace, talaka ce.
Ko?
Sai an faɗa maka? Ai kai ne ka riƙe su baki.
Da mutanen gari ko?
Wa talaka. Ai tsakanin da talaka a mulkin ka ba tausaya ba.
Ai muddin na samu mulkin nan kuwa akwai waɗanda zan azabtar da su.
Za dai ka ladabtar. Ba ka ji an ce fada gidan bankashi ba?
Bismillah a haka za a yi rayuwa. Yanzu a ce a haka za a tafi. In an yi haka a ce talaka ba zai biya haraji ba. Bismillah.
A ba kyauta ba.
In sarki ce ka saki matarka a aura Haidar ka ce a'a.
Sha ruwan sanyi dabino, sha ruwan sanyi.
In ban da kaddara me sarki ko Haidar zai da zira gidansa?
Ya fa ya ce, jawabin bai kai ya kawo ba dabino. A sanya zuciyarka, ni dai abin da nake nufi kenan.
Yaya an gama magana sati 2 biki.
Zan yi shawara.
Ko mu je mu ce da sarki ka ce.
A'a, a'a, farar lafiya haɗa shi da mai lafiya.
Ka tashi ka je.
To, kai dai na barku lafiya.
To madalla.
Haidar.
Mai dabino.
La ilaha.
Mun dai muna da rai. Iya shege da abubuwa daban-daban mun ta kulla sarki kenan.
Yawwa. Bismillahirrahmanirrahim. Daga mai martaba ya kira wani daga fada nake. Akan maganar ƴaƴan nan nama mata da Allah ya hore mana, ya ce a cikin su zai zaba wa Haidar ɗaya.
Zai aura wa Haidar ko zai kashe maka ya? To me kake nufi? Ni dai ba zan ba da ƴata a kashe ta.
Ba haka ba ne tambayi.
Ku kaga idan za ka ce musu kaki, ka ce musu kaki, amma ba dai ƴata ba. Ya'ya nawa ya kashe? Wato kai mai kwaɗayi ko? To sai ka nemi sauran 'ya'yan matan, amma ni dai ba zan ba da ƴata ba.
Amma ai ƴata ce Allah ne ya bani.
Eh, da ya baka sai ya ce ka kashe? To ka san dai Allah ba azzalumi ba ne kuma baya son zalunci.
Tambayi. Yanzu me kike so in je in faɗa a fada ne?
Ka ce na ƙi na ba da, in ya so a kai ni kasuwa a tsire ni, wannan ai rainin wayo ne.
Tambayi. Dan Allah ki fushe ni kunya. Da cin zarafin da zan fuskanta daga wajen mutanen fada. Kin san dai dabino ba zai ƙyale ni ba.
To ni ka gani in ka gama na dawo na jawo.
Tambayi. Tambayi, dan Allah ki rufa min asiri. Tambayi.
Ke, a haye a yirri. Ba da ma bayan tiya akwai wata tata? To inda ka furta wannan magana game da ita. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne.
Haba kulwa. Idan ba ke ba waye zai share mu wannan hawa?
Inda aka sa ka kai kukan sai ka koma a share maka hawaye. Bari in jaddada maka. Duk wanda ya ba ƴarsa ga wannan ɗan sarkin ya san kashe ta zai yi. Wannan mahaukacin?
Ba haka ba ne. Abin lalibe ne. Kuma ɗan sarkin nan mutum ne mai hankali, gashi da son jama'a. Kuma ni ina ganin ƙauna ce ta sa mai martaba yake son zai haɗa zuri'a da ni.
Mahaukaci ba? Idan gaskiya aka taka a ba tafi da malako Aliyu sai mahaukaci mai kashe mata.
To idan kin ƙi yadda, ni ina ganin Sai in bar garin nan domin ba abin da zan ci da mutanen fada.
A sauka lafiya. Wai ruwa ya ci biri daga nan ka wuce lantsan dan gaba da lafiya. Amma ba da ni ba.
Yanzu ni da 'yata a hana ni iko da ita.
Amma ai ba kai kaɗai ka haife ta ba. Kwana 40 40 biyu yayi ina shan ruwan zafi. Yanzu an ga ya ta girma ta zama budurwa, samari sun fara mun jere a ƙofar gida, ake nema za a kashe min ita. To ba zan yadda ba.
To, shikenan. Na gode. Ba komai. Bari na je wajen Jummai uwar sabuwa.
Ka je gurin Alhamis. Dan ka san dai kafin a yi Alhamis, kafin dai a yi Juma'a ake Alhamis. Ita da yake ba ta da hankali sai ta ɗauki ita baka. Ba duk wahalar da ta sha wata 9 da kwana 9 tana renon ciki ba zai yi ba kai ka je ta baka. Ba da ni za a yi wannan ɗanyen hukuncin ba. Na.
Babu magana daɗin baki a nan. Ita fa gaskiya guda ɗaya ce, kuma daga kinta sai mata.
Sai ka ɗauki turmi kai min wa'azi. Wato kai baka san halin 'yan ubanci ba ko? Wato ya maka wayo, shi ya ɗare kan gadon sarauta. Ku ya bar ku ko? Kai ya barka.
Umma, mu rayuwar mahaifinmu ya fi sarauta. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
To san na yarda in zama ɗan sarki ka a zauna lafiya. Amurki ko na maita ne yana da daɗi. Kada ka kuskura ka yarda da gurguwar shawara. Wato shi ya ɗare kan kujerar mulki.
Ina ganin abin da ya haidar shi ya yi ne, abin da ya yi ne kuma shi ya yi a
To amma kar ka manta, tsuntsu duka tsuntsu ne, a kamanni da sunaye sun bambanta. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Kar ka manta a tsuntsayen ma akwai tattabara, akwai hasbiya, akwai aku.
Umma, ni ina ganin duk abin da Najeriya duniya ciyawa ne.
Haba yaro, ai fura da za ta zube ba ta tare gurbi. Wannan makircin da aka kulla don a hana in zama uwar sarki, in zama mai babban ɗaki, to ba zai yiwu ba.
Umma, rayuwar duniya takaitacciya ce. Ni ina ganin abin da ni shi ‘ya'yana za su yi.
Kaga, tashi ka bani guri. Wannan da kai kaɗai na haifa, da bakin ciki ma sai ya kashe ni. Sai ka tashi ka je gun Haidar ɗin ya baka makullin aljanna.
To Umma, Allah ya sa.
Mahaukaci ne zai baka aljanna? Ka tuna ba a bari a ƙwace daidai.
Umma, in haukan ne ma ai mu muka sai masa. Mu muka sa shi duk halin da yake ciki.
Haba malam, da kai da kaya ai duk mallakan wuya. Wannan yarinya ƴarka ce, kai ka haife ta, kai mata ragon suna. Don ka ba da ƴarka ga wanda kake so, akwai wanda ya sai hana ka.
Allah sarki Jummai, na san ba za ki zuba min ƙasa a gwiwa ba.
Malam, sabuwar ƴarka ce, rashin ba mu ɗan sarki sabuwa zai janyo maka wata matsala a garin nan.
Allah ya miki albarka, ita kuma sabuwa Allah ya ji kanta ya gafarta mata, Allah ya kyautata ƙarshenta.
Amin, sabuwa ai ta rabauta. Tun da za ta mutu a tafarkin aure. Kaga ta kyautata sunnan ma'aiki.
Wannan gaskiya ne. Haka ne, yanzu ina sabuwa Jummala?
Ta tafi gidan yaya ta tsamiya, ta taya ta yanka kuɓewa.
To da so nake yi a kirawo ta mu ji ita kuma nata jawabin.
Sabo ba ta da wata matsala. Duk abin da aka ce mata shi za ta yi.
To Allah, ka ga zuciyata ba ni da mafita idan ban aurar da ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa ga wannan ɗan sarki ba. Allah ka san abin da ke cikin zuciyata. Allah ka zama kai ne gata na. Na gode Jummai.
Ke sabuwa, in ana dara da uba ake, kin kashe kanki kuma kin mutu kafira. Iyayena zan ceta daga bala'in da za su shiga idan na kiyaye. Ai ke kin shiga kuma ban da san a sani wai she zan amince da wannan ganganci. Shawara ɗaya, daga nan ki yi gaba. Abun nufi daga nan zakara ya baki sa'a. Ko kuma duk a ce ke mai biyayya ce ga iyaye. Dole ne ɗaɗan halal ya zama mai biyayya ga iyayensa. Ki duba fa, ki tallafa da aka yi ya kashe. Laure da Aisha duk sun daɗe a kiyama. Ba komai, kwanansu ne ya ƙare. Ko ba komai, kin bar tarihi tunda za a ce kin taɓa auren ɗan sarki. So ba komai, ki bi ni da addu'a, ita ce gatan Oh! Sai mu ce Allah ya ji ƙanki.
Nake nema.
To gani.
Haba Aliyu, ai idan Allah ya shafa mutum lalle dole kowa ya zo shi.
Haka zalika idan duniya ta shimfiɗa wa mutum tabarma, to sai ya kwanta a ki, saboda kowane lokaci tana iya tuntsurar da shi.
Yanzu dai ne labari.
Na ƙanzon kuregi ko kuma labarin cikin dare 1001.
Magana auren mana.
Kin dawo hanya ne? Kika ji da sahabi?
Idan ba abin da ke tsakanin da sahabi. Illa na ɗaukan karatu da
Ko?
Ƙwarai kuwa, ai rabu da sahabi, zuciyarsa ba ta da kyau. Ka san abin da ake kira kafircin mage? Alwala ba to haka yake.
To yanzu me ke so ko me abin yi?
Burina kawai in zama Fulani.
Kin zama.
Ɗan sadaukin sadaukai.
Sama'u manya, har na ji daɗi.
Kuma matar ɗan sarkin duniya wadda za ta zama Fulani gobe, jibi kuma ta zama mai babban ɗaki. Ko ma bayan biki. Ga biki ga raɗin sarki.
Ciroma, ya kamata mutum kullum a cikin mulki ya zama mai tsoron Allah, mai gaskiya, ba mai zalunci.
Gaskiya.
To ranka ya daɗe, wani abu aka ce na yi?
Ciroma, magana auren yaran nan da ake yi, ‘ya'yan talakawa suna salwanta.
Auren ranka daɗe.
‘Ya'yan da ake aurawa Haidar suna salwanta.
To ranka ya daɗe, sharuɗan magani ne in aka yi dace ɗan sarki sai ya warke. Ko gudun tsoron jama'a sai bari ɗan sarki ya mutu.
To, kuma ran sarki ya daɗe, wa'annan fa da ake aura masa fa 'ya'yan talakawa ne ba fa wasu a tsiya ba fa.
Ka ji mai tafiya. Shi talaka ba mutum ba ne?
Ranka daɗe, mutum ne, amma ba mai daraja ga farko. Ranka daɗe, yin ɗan sarki faɗa ko dagaci ko hakimi ya fi wani talaka dubu.
To a ina aka yi wannan karatun?
Waziri, mulki na sarauta ba mulki ne irin na malanta ba.
Haba waziri, ai ko a malanta akwai bin na gaba da kyautatawa malam, domin kuwa akwai kangaran da Alaramma.
Ciroma, ina son a dakatar da wannan aure saboda salwantar rayuka da yawa. Waziri, mahaifinmu tun da ransa ya fuskanci halin Ciroma.
Allah baka nasara. Daga gobe za a dakatar. Kuma amma ni na yarda zan sadaukar da raina akan Haidar.
Wannan gaskiya ne, an kare ai an ka ba wa ka sa hau ka yanke da kanka ya mu kuma muna nan akan bakanmu, za mu ci gaba da yi wa Haidar magani insha Allah sai ya warke.
To share hawayen ki, zan taimake ki duk ranar da za a kai ki gidan miji ki zo gurina. Saƙon yake ki ɗebi kifi.
Ina da kadiya?
Jakadiya tana wajen wasu ranki.
To shi ke.
Ranke daɗe, gurasa za a yi ko fankaso?
Ai kin san mu ne gurasa tunda ni jinin Kanawa ce. Ko kina musu?
Ranke daɗe.
Kin san ni matar sarki ce. Ni suna gaji sarauta gaba da baya. Ubana sarki ne, kakana sarki ne. Mun gaji sarauta tun daga zamanin sarauniya Daurama zuwa Gimbiya Amina, sarauniyar Zazzau, zuwa ga Bawa Jangwarzo. Wannan kakana ne, kuma mijina sarki ne, kuma ɗana ina fatan Zan zama uwar sarki mai babban ɗaki.
Na fitar mahaifiyar Allah ki.
Ƙarama.
Ranke daɗe.
Wato shi sanin tarihi yana da daɗi. Musamman ka san asalinka. Allahu akbar, Shehu Usman Dan Fodiyo.
Mujaddadi kenan.
Shi fa. Ai an jansa mahaifina ya karatu. Mahaifiyata kuwa ta haɗa dangantaka da sarkin musulmi. A Tahiru, waɗanda turawan mulkin mallaka suka kashe a tafkin Kwato.
Allahu akbar, Allah ji kansu ya gafarta musu.
Allahu akbar. Ai Shehu Mujaddadi Dan Fodiyo ya yi jihadi, ba kuma za a taɓa manta da shi ba.
Allah ji kan maza.
Amin ya rabbi. Musamman ga musulmi na kirki waɗanda suke son su tabbatar da shari'ar Allah. Ko ba don komai ba, ko don koyar da wankan tsarki, musamman ga waɗanda
Gaskiya ne ranke daɗe. Gaskiya ne wannan magana ta ki haƙƙun.
Ƙarama, na baki kyautar kyankyanji 10.
Na'am, Allah ja zamani, godiya nake ranke daɗe. Allah ja zamani, Allah ƙara girma, godiya nake.
Yarinya, hakin zo? To madalla, zan baki wani kullin magani, duk jawabin yana ciki. Zaki nasara, ki yi amfani da duk abin da kika gani.
Allah ja zamani. Allah ya miki sarauta.
Malam Talle.
Allah ja zamani.
Ban san kai jinin sarauta bane sai jiya.
Jinin sarauta, Allah bai.
Haka ne mana. In ba haka ba, waye baka izini ka binne matar da kuka je kuka binne ta jiya?
Wannan bakuwar matar da ta mutu aka je aka binne ta, baka biya ba.
Kuɗin ushira.
Baka biya kuɗin ushira ba.
Yalla bai, ai mai mutuwa ya san da wannan mutuwar ta.
To tsayan gaya ma Malam Talle. In shi mai martaban so yake ya burge ka, ai da sai ya sa a binne ta a makabartar gidan sarauta mana.
Kaga, ko ka biya kuɗin binne tan da aka yi, ko ka biya kuɗin ushira, ko kuma sa a tone ta. Ba ne kai mutiyacin banza, mutiyacin wofi. Ka je ka lalubo kuɗi ka biya.
Ban da kuɗi. Ko ma na abin miya ma yanzu ban da shi.
Allah kiyashe mu da ku.
To a ja nemo. A ja nemo. Tashi ba.
Banza aiki ba amfanin talaka. Kana talaka to ka ka.
Kai ma irin wannan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai.
Na?
Haka ce. Tashi, tashi. Zauna. Ke wace ce?
Kai ma kai wane ne?
Ni ɗan sarki ne, kuma kowa ya san ubana a garin.
Ni 'yar talaka ce, ba wanda ya san ubana a garin.
Kenan.
Ni matarka ce.
Matata? To ta yaya kike ka zama matata?
Ai an aura maka 'yan mata a garin nan duk ka kashe su. To shi ne ma aka aura maka ni. Ni ma na san kwanan na ya ƙare.
Inna lillahi wa inna. Kwanaki bai ƙare ba. Na san yanzu na samu lafiya. Duk abin da ni na baya ban san na yi shi. Amma ke Allah ya.
Kai hakika na yi dace, dan kaɗan da sai kwatance, in face har ma amince, maƙiya ba sa tunawa. Lallai ƙauna da ƙauna, alkhairi ya gudana, yau dai murna da murna, junan mu muke ta yiwa.
Allahu akbar. Allahu akbar kabira.
Malam Maudu. Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
Yarinya ai ta yi shahada.
Amin.
Ta yi shahada.
Ya za a yi?
Allah gafarta mata.
Amin, amin.
Yanzu Malam Maudu, haka za a zauna a zuba ido a dinga kashe 'ya'yan talaka?
To, ba komai, Allah ya kan sabuwa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Ya
Ranka ya daɗe. Lafiya kalau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, ranka ya daɗe. Lafiya lau, ranka ya daɗe.
Ya haƙuri.
Sai ma
Kai Malam Maudu, wannan yarinya. Wato ka san ni jiya lokacin da aka tafi
Iyo.
Yarinyar nan ihu take, wayo baba. Wayo inna. Wayo Daga can sai muka ji tana ta kalmar shahada, la ilaha illallah.
Allah. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ko?
Kace Allah sai ta sai muka ji shiru.
Iya. Allah ya ji kan sabuwa, Allah ya ji kan sabuwa.
Wato ba kuka za ka yi ba. Haƙuri za a
Yarinyar nan kamar ta san za ta mutu, ta ce baba ka yafe ni. Na ce sabo ba abin da kika yi ma.
Ya haƙuri malam.
La ilaha illallah.
Wani abin da zai ɓata maka rai. Ba yanda ba mai ba mai martaba. Ya bar ya ɗauko gawa yarinyar nan a daren nan. Sai ya ce "Ah!" San ba za a shiga ba saboda za a razana masa ɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan da za a yi a samu wani ai wa sarki nasiha akan irin wannan abin da ake aikatawa.
Ba wani isawa. Ai cewa mulki baya yiwuwa sai da fir'aunanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A aka bar talaka suka ce wai nasu fir'aunan wai ya ji daɗi azaba sai su sha a mulkin su.
Assalamu alaikum.
Cikin gida.
Amma da gawa ta
Malam Maudu, ai Allah ya maka alam na sharha.
Salamu alaikum.
Yarinya tana nan bata mutu ba.
Hai!
Ni wa na gode wa Allah.
Dan sarki kuma ya samu lafiya.
Kai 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 kai.
Eh.
Ƙarya kake yi.
Alhamdulillah.
Eh.
Waye ce ta mutu? Ƙarya kake yi.
Wa ya gaya maka alhamdulillah?
Ƙarya kake yi.
Na rantse da rawanin sarki yarinya bata mutu ba. Dan sarki kuma ya samu lafiya.
A ya gama rantsuwa. Ya gama rantsuwa.
Na rantse da rawanin sarki.
Sauna, sauna.
Ya raba fadar da ya mata?
Barka. Barka.
Ai bai taɓa yin ƙarya ba.
A'a, ba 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 ne ba bari zai tabbatar. Kai, wani irin kuma mata? A'a, sam, ina zuwa.
To, ba ta dai mutu ba.
Da.
Bata mutu ba.
Kuma ɗan sarki ya warke.
Ya warke, yana nan ya warke.
Alhamdulillah. Allah ya cece ni. Allah ya cece ni.
Barka.
Eh, Allah ya cece ni.
Barka. Barka.
Banza ake ba amfanin talaka. Kana talaka talaka ka kai ma ai.
Ranke daɗe. Barka da sahura. Ina kika shiga ne nake ta neman ki?
Ranke daɗe, na yi balaguro ne. Domin na je ƙauye ne, matar kawuna ta haihu.
Me aka haifa?
Ɗa namiji, sunansa Muhammad Nasiru.
To Allah dai ina ya. Allah ya shi.
Ranke daɗe, sai na ji labarin Haidar ya warke.
Sahura, bar kawai. Ai ina cikin gidan nan kwana na 3 ban rintsa ba. Don ba wanda bai masa murna ba a cikin gidan nan, amma ni kan ban yi ba. Saboda na riga na san aiki ya riga ya wargaje.
Ranke daɗe, ai ba a haka. Amma yana da hankali, ai ba ya nuna mai tasa a fili.
Bari kawai Sahura. Ai abin da takaici. Yaro shi kaɗai ya hana ni miƙe ƙafa.
Ranke daɗe, ni fa zargi nake ba faɗin gidan nan ba ne.
A'a, ɗan gidan nan ne. Wace irin shawara za ki bani?
Ai ranke daɗe, ai masa mai ɗungurungun a kai shi kiyama. Kowa ma ya huta.
Ko?
Haba ranke daɗe, ni fa kakata ce tsohuwa ga ta waye ta cikin dare 1001.
Abin da nake so da ke yanzu, na riga na baki wuƙa da nama a hannunki, ki je ki aiwatar da duk abin da za ki iya.
Kin gane ɗin nan? Na raba uwa da ɗanta, na raba miji da mata, na raba aboki da aboki. Saboda haka ba abin da zai yi tsamari a cikin komai. Ina so ki shirya walimar ya warke na kuma tsaron nake. Hakika ni ma kira ce.
A wannan abu bai kai ya kawo ba.
Insha Allah sai kin mamaki.
Alhamdulillah. Na gode. Na gode.
Ai ba kwanciya aka fi kare ba. Sai da fi sabon rufa. Wace ce Fulani?
Wacce har yanzu idan kika riƙa ta ba za ta iya karanto miki farillan alwala ba.
Yanzu da kika san da ke.
Wai walima ta shirya mata. Za ta gayyato manyan mata a ciki akwai matan sarakuna, akwai matan hakimai, akwai matan attajirai, akwai kuma matan dagatai.
Dole ne yanzu. Mutum ya ɗaya na gari.
Ai mai martaba ya ce duk abin da za a kashe ya ɗauki nauyi.
Yanzu zan tura kuyangai da bayi su shirya abinci iri-iri, sannan a haɗa da kyauta ga Haidar.
Ƙwarai kuwa, idan an san wata ba san wata ba. Ai da dahuwa da suya labarin wuta suke ji, amma naman gashi shi ya san wuta.
Yanzu abin da nake so da ke, ki kira mana uwar tsoho bayan sarkin gida.
Ranki ya daɗe. Wace ce ne ke wurin? Ko bakin ganga ce? Ita. Ai wannan ba ƙaramin munafuka ba ce ba.
Ki san zaman da za ki da ita.
Ba ku da mamaki, amma dai ba ki daina can farko da fuskar ba.
Ai haƙorin dariya shi yake cizo. Wancan da ɗanta ai su riga sun shanye ta.
Sun tsammanin za su yi sarauta?
Ai idan kina so ki samu shiga wajenta, ai sai kin kira ta mai babban ɗaki. Shi kuma ɗin a cikin gari sai ka ce mai jiran gado ko sai kaye.